Sako wanda al'ummar ƙasar Nijar wanda suke zaune cikin ƙasar Libya suka tura ma gwamnatin jamhuriyar Nijar yana zuwa yadda ya kamata, kuma ya kamata Hausawan namu na ƙasar Libya, 'yan asalin ƙasar Nijar, ya kamata su ringa taimakawa da partager, wato su ringa sharing ɗin bidiyon da muke tsarawa akan sakonnin da muke turawa zuwa gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar. Da farko dai wannan tasha ta Zinder TV Bentcat ita ce ta shirya wannan bayanai ba tare da sa hannun kowa ba. Wannan bayanai mu ne muka shirya su kuma muka tsara su domin isar da muhimmin sako zuwa gwamnatin Nijar akan su jibi halin da al'ummar su suke ciki wanda suke zaune a ƙasashen waje irin ƙasar Libya da kuma ƙasar Algeria wanda suke zaune cikin ƙasashen Larabawa. Da farko, kafin mu shiga cikin takaitaccen bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu ta Zinder TV Bentcat, muna roƙonka da ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, kuma za ka iya bayyana ra'ayinka cikin commentaire. Haka zalika kana da damar da za ka iya tura ma abokananka domin su ga saƙon da muka tura har Allah ya sanya saƙon ya je inda muke so ya je. Da farko dai muna so ku sani, ku al'ummar mu Hausawa, musamman 'yan ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Wannan abu da ake yi a ƙasashen Larabawa abu ne wanda ya taka kara ya karya, abu ne mai matuƙar muhimmanci mu tura ma gwamnati ta san halin da ake ciki. Domin idan kuka diba kuka fahimta yadda ake tafiyar da al'amarin, ambassador wanda aka turo su ringa kula da al'ummar wata ƙasa a cikin wata ƙasa, wato su ringa kula da al'ummar su wanda suke ƙasar da aka turo su. Da farko dai samsam wannan ambassador ɗin ba su san aikinsu ba, saboda yawanci suna zaune a ma'aikatu ne kawai, suna zaune suna zaman shan iska da kuma zaman shan fanka. Abu na farko wanda za mu yi bayani a kai, za mu yi bayani yadda ake kama 'yan ƙasa wanda suke da takardun fasfo, wato takardun da ƙasarsu ta sahale musu su shiga ƙasar da aka aminta su shiga da wannan takarda tasu ta fasfo. A wannan ƙasashen na Larabawa, takardar fasfo ba komai bace ba, takarda ce wadda ba ta yi takardar tsire ba, idan kun san takardar tsire a Hausance. Wato takarda ce wadda su ba ta da wani muhimmanci in dai a wajen baƙi ne lokacin da suka tashi harkokinsu na kame. Hakan ya sanya 'yan ƙasar suke ga sam ba shi da amfani ma su ringa ɓata lokacinsu su je su ringa yin wannan takardun na fasfo. Duk da yanda ƙasashen na Afirka ko kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar take kira ga 'yan ƙasarta da su ringa yin ƙoƙari suna yin takardu lokacin da za su shiga wata ƙasa, domin hakan ne zai nuna damar an yarda su shiga ƙasar. To sai dai kuma duk ƙoƙarin da wasu daga cikin matasan suke na ganin cewa ba su ji kumya ba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suna ƙoƙari suna yin takardun wannan. To amma idan aka tashi aka waye gari aka ce ana wannan abu na kame, to ba tare da wani lissahi da suna da takardu ko sun samu izinin shigowa ƙasa ba, ake kama su a haɗa su da wanda suke da takardun. Wani lokaci ma ƙwace takardun ake a toya, ko kuma a ƙwace takardun samsam a ƙi yi musu magana takardu ma a mance da cewa suna da wasu takardu. To kenan kun gani ƙasashen Larabawa wannan takarda ta fasfo ba ta da wani muhimmanci a wajensu. In dai har sun tashi yin kame ko kuma suna da niyyar wulaƙanta mutane, to takardar fasfo ba za ta sanya su fasa abin da suka ga dama ba na kama mutane. Saƙo na biyu muna yin shi ne ga Ministre des Étrangers, wato ministan kula da baƙi na ƙasa gabaki ɗaya, Bukari Mamman Ya'u Sangare. Wannan saƙo ne na musamman zuwa gare ka, domin wannan saƙon kai ne wakilanmu, kai ne shugaban duk wani ambassador na faɗin duniya in dai ɗan ƙasar Nijar ne. Wannan saƙo da za mu tura shi ne akan cewa ya kamata ka bincika ambassador ɗin da kuke turawa wasu ƙasashe domin su ringa kula da mu a matsayinmu na 'yan ƙasa. Eh, gaskiya ne, yawancin mu 'yan ƙasar Nijar ba mu fidda haƙƙin ƙasa, domin ya kamata idan ɗan ƙasa zai fita daga cikin ƙasa ya tafi wata ƙasa, to ya zama mishi dole akan cewa ya mallaki takardu domin ƙasar shi ta san ya fita, kuma idan ma bai dawo ba ƙasar shi ta san da cewa eh, lalle ɗan ƙasar ta wani bai dawo ƙasa ba kuma ba shi da halin da zai shiga. Amma kun ji da muke muku bayani dalilan da suka sanya muke tafiya ba tare da wannan takardu ba. Kun gani abu ne wanda ya kamata ku gyaro shi tun ainihin farko. To yanzu mun huce da batun takardar fasfo, sai matsantsalin da ambassador suke kullawa ko kuma rashin amfanin su da alfanun su a wannan ƙasashe na Larabawa. Abu na farko, ambassador ɗin wannan wanda ake turawa ba su share ma Hausawa, ba su share ma 'yan ƙasar su wani kuka. Idan wani lokaci Hausawa suka gaji da abin da suke yi, suka samu lambobinsu suna kiransu, lokacin da aka yi katari suka ɗauki kiran, za su ce su sun zo nan ne kula da 'yan makaranta. To kun gani alamu na nuna cewa lalle kwata-kwata ba su san aikinsu ba wannan ambassador ɗin, ko kuma sun ɗauki yawancin Hausawan mu daƙiƙai wanda ba su san me suke yi ba. Ba su ba ma 'yan ƙasa daraja ba, ba su ba aikinsu muhimmanci ba, kawai suna nan da sunan 'yan ƙasa, alhalin gwamnati ta turo su tana lissahi akan cewa suna can suna kula mata da al'ummarta a ƙasar da suke. Sai dai kuma sam saɓanin haka ne, ba haka ba ne ba. Maganar gaskiya wannan mutane ba su da wani aiki da suke wanda za a yaba musu.
Ban ware muku ba, in dai a wannan ƙasashen na Larabawa ne, duk wani ambassador wanda aka turo daga ƙasar Nijar ya zo ya wakilci al'ummar ƙasar, ya zo ya wakilci al'ummar ku, to wallahi magana gaskiya ya kamata ku bincike su domin ba su yin aikin su. Yanzu wajen kwana 3 ko kuma kusan kwana 4 da maganan da al'amarin kame ya ɓarke a cikin ƙasar Libi, wanda babu babba babu yaro, babu magana wai mai takardu ko mara takarda. Duk wanda suka kama to za su haɗa shi ne da wanda ba su da takardu, wanda suka shigo a matsayin ɓarayin a matsayin ɓarauniyar hanya. Za a kama shi a haɗa shi da su. Idan ta kama a duke su, a duke su. Idan ta kama a amshe musu abubuwan su, a amshe musu. Idan ta kama a ɓatar da su ma, tunda akwai wanda dalilin kaman wannan da ake yi ta nan suke rasa rayukansu. Akwai wasu bidiyoyi da wasu saƙonni da wasu masu bibiyar mu suka turo mana akan cewa a gaban idonsu wasu garin tserewa sun rasa rayuwarsu domin wannan abu da ake, sun san abin da suke tarka, sun san abin da suke yake samun su duk lokacin da suka gamu da hushin ma'aikatan wannan. Wasu garin guduwa su je su tsira daga wannan farmaki na ma'aikatan da suke kawo musu, suke tsallaka titi ba tare da sun fuskanci me yake a gabansu ba. Daga ƙarshe kuma sai mota ta buge su, hakan ya zamo sanadiyar rasa rayukansu. Ni na gani ba sau ɗaya ba sau biyu ba irin hakan tana faruwa da Hausawanmu a cikin ƙasashen Larabawan wannan. Shi ya sanya muke kira ga mai girma mai daraja Ministre des Étrangers Bakary Yaou Sangare a diba wannan al'amarin. Mu talakawa ne kuma masoyan ƙasarmu ne. Duk inda muka je muna alfahari da kasancewa mu 'yan Nijar, kuma ku shugabanninmu ne. Haƙƙi ne akan mu mu muku ladabi, mu muku biyayya a matsayin ku na shugabanninmu. Amma ya kamata mu ma lokacin da muka kawo kukanmu a matsayin mu na talakawa wanda kuke mulkin mu, ya kamata ku ringa sauraron mu domin ku ne shugabanninmu, kuma mu idan babu ku babu wani abin da kuke, ba ku da wani matsayi duk lokacin da aka ce babu mu. Ku ne shugabanninmu kuma mu ne abin alfaharin, kuma mu ne abin takamar ku. Duk lokacin da aka ce gashi hakan ta faru, to babu yanda za a yi wannan abu ya kasance abu mai kyau, domin ku ne shugabanninmu kuma mu ne ku, ku ku ne mu, mu ku ne mu, mu ne ku. Saboda haka kowa yana da muhimmanci a wajen ku. Hakan ya sanya ba mu da wanda za mu kai kuka, ba mu wanda za mu kai kukanmu wajen ku sai Allah, ba mu wanda za mu kai kukanmu wajen shi sai Allah, sai kuma ku. Kai kukanmu wajen ku ba hakan zai nuna cewa wai mun kasa ba mu kai kukanmu ga Allah ba ne. A'a, haƙƙi ne akan mu abin da yake damun mu. Za ta iya kasancewa ku ba ku san abin da ake ciki ba, ko kuma za ta iya kasancewa ku kuna zamane a ƙasa kuna lissahi akan cewa kun turo wakilai wanda za su ringa kula da ayyukan talakawanku a cikin ƙasashen. To kuma maganar gaskiya ba ku san, za ta iya kasancewa ko ba ku san halin da ake ciki ba. To kenan kun ga idan har ba mu fito mun bayyana muku halin da ake ciki ba, ku ba ku san abin da ake yi ba, su kuma masu aikin wato ambassador ɗin ba za su fito su bayyana muku abin da yake faruwa ba. Hakan ya sanya muka yanke hukunci akan cewa za mu bayyana muku abin da yake faruwa. Idan ba ku mance ba, idan aka yi waiwaye na baya-bayan nan wanda gwamnatin CNSP, mai gwamnati mai girma mai daraja mai alfarma, gwamnatin CNSP ta ware maƙudan kuɗaɗe, ta tanadi jirage wanda za su yi dakon 'yan ƙasar tata daga cikin ƙasa Algeria, wanda a birnin ƙasa na birnin bakin iyaka na ƙasar ta Algeria da kuma Niger, wato garin Tamanrasset. Aka ware jirage wanda za su ringa zauwa suna kwasa 'yan Nijar suna maida su gida domin a ga an rage wannan bakin hauren wanda suke shiga ƙasashen Larabawa. Haka aka kira 'yan ƙasa da su zo su yi takardu, mutum ya zo ya sanya hannu a yi takardu a tsara komai da komai domin a koma a gina ƙasa. Saboda ginin ƙasa da matasa shine ginin ƙasa. To 'yan ƙasa talakawa kuma mazamna ƙasar Algeria sun amsa wannan kiran naku, sun zo bakin ofis na ambassador, sun zo kwana da kwanannaki, abu bai na awanni 4 ko zuwa 5 ba wanda aka yi ana rubutun wannan. Wasu 'yan mutane 'yan ƙalilan ne aka rubuta. Daga ƙarshe kuma sai mutum wannan ya rufe ofishin shiga baki ɗaya ta shi. Ya kasance idan an yi kiran shi a salula, a wayar salula, an yi kiran shi akan cewa ya kamata ya zo ya kula da mutane, saboda mutane ba su gaji da zuwa ba, suna zuwa bakin ofis ɗin shi, suna nan bakin ofishin jakadanci na ƙasar, suna nan zuwa bakin wurin suna kiran shi a salula, suna zaman jiran shi. Wani lokaci sun suka kira shi a salula ya ɗauka, wani lokaci baya ɗauka, har suka gaji da jira suka daina zuwa ga baki ɗaya wajen. Wannan abu ya tahi a matsayin abu lokaci ya wuce. Ba mu sani ba ko kan cewa gwamnatin CNSP ita ce ta dakatar da abun ba, tallafin da ta sanya ko kuma shirin da ta yi ta fasa ba. Amma na tabbata inda gwamnati ce da kanta ta ce ta fasa wannan abun, to gwamnati za ta fitar da sanarwa. Mu abin da muke kyautata zato, wannan mutumin ambassador ɗin nan na ƙasar Algeria nan wanda yake zaune a cikin Tamanrasset, muna kyautata zaton shi ne kawai zai yi cuwacuwar shi, ko kuma shi ne zai je ya yi abin da ya ga dama ya nuna ma gwamnati cewa wannan iya mutanen su kaɗai ne suka zo suka ba da dama. Alhalin ita gwamnati ba ƙasar ta bace ko kuma ba ta ƙasa. Za ta iya yiwuwa tana amfani da maganar ambassador ne domin su ne wakilai, su ne wanda za a waiwaya akan wani al'amari. Alhali dai kawai su ne kunnen gwamnati, su ne Idon gwamnati a cikin kowace ƙasa. Duk inda aka ce ambassador, to ana nihin kunnen gwamnati da kuma idon gwamnati a cikin ƙasa. Talakawa ba su da damar da za su iya faɗa muku halin da ake ciki. Sai dai su yi ta ihun su a cikin kafofin yaɗa labarai har idan Allah ya sanya wannan saƙo ya je ga kunnuwanku ko kuma ya je ga wani wanda zai iya ɗaukan mataki a cikin gwamnati, wanda za a ɗauki mataki a gwamnatance. Haka dai wannan shi ma abu ya zama histoire yanzu. Kun gani, abu bai hi sau biyu aka yi ba ko sau uku ga baki ɗaya mutanen da aka kwasa ba, alhalin akwai mutane sama da 25,000 ko kuma zuwa sama da 27,000, kusan 27,000 mutanen wanda suke cikin ƙasar wannan, musamman wanda suke so su je cikin ƙasa. To sun je, kowanne sama da mutum 1000 ne suka fito bakin titi, suka fito suka nuna cewa suna so su koma gida, amma ba su samu dama ba. Haka suka haƙura, suka mayar da farin cikin su, suka mayar da san yanda suke alfahari, yanda suke so su koma cikin ƙasar su, suka mayar da abin cikin rai, suka haƙura domin babu wata hanya wadda ta fiye musu face su yi haƙurin. Haka magana ta ƙare, abin ya kuma ya zamo histoire. Sai kuma yanzu wannan abu na biyu wanda shine yake tashi a halin yanzu, wanda za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya shi ma akan shi, wato abin da yake faruwa a cikin ƙasar Libi ga bayan Allah Hausawa mutanenmu. Wanda kowa ya gani, kowa ya san yadda wannan abu yake wakana a halin yanzu. 'Yan ƙasarmu Hausawa wanda suke cikin ƙasar Libi suna ɗaya daga cikin al'ummomi ko suna ɗaya daga cikin al'umma ta ƙasar Hausa, al'umma tamu ta Hausawa wanda suka ba gwamnatin tafiyar CNSP gudunmawa a matsayinsu na 'yan ƙasa masu kishin ƙasa da kuma nuna alfaharinsu ga ƙasa, duk da ba a ƙasa suke ba. Amma sun fito sun nuna cewa wannan gwamnatin ta CNSP gwamnati ce wadda dole su goya mata baya, domin sun gwamnati ce wadda take kishin su, kuma aikin ƙasa shine suka sanya a gaba. Hakan ya sanya wannan bayan Allah, wannan gidauniya ta taimakon ƙasa, sun ba da gudunmawansu a kai. Ba wai abu bane ba, ina ba da tarihi ne ko kuma ina ba da jawabai ne akan muhimmancin wannan bayan Allah da suke akwai a wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. Kun gani, duk abin da za a yi, duk wani abu wanda ya kamata a yi, irin kare ƙasa, kare martabar ƙasa da kimar ƙasa, musamman ma a kafofin yaɗa labarai. 'Yan ƙasar Libya wannan suna ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawarsu fiye da wasu sauran ƙasashen. Domin akwai abubuwan da dama wanda ba zai yiwu in faɗe su ba a matsayina na mai gudanar da labarai. Wani abun gwamnatin tana gani, wani abun kuma gwamnatin ba ta gani. Amma mu a matsayin mu na masu matasa masu shige da fice a cikin kafofin yaɗa labarai, kusan wannan shine babban abin da muka ba muhimmanci. To muna ganin duk abin da yake faruwa. Wannan matasan sun yi iya ƙoƙarin su, sun yi duk abin da ya kamata su yi domin ganin ƙimar ƙasa ta ɗaukaka, kuma sun ga ƙimar ƙasa ba ta ƙasƙanta ba. A lokacin da gwamnati ta CNSP ta so ta hau kan karagar mulki, an yi canje-canje da dama, an turo ambassador, an turo wakilai da dama daga cikin ƙasashe, wanda wai wani abu da shi ambassador ɗin na cikin ƙasar Libya yake yi, wai cewa ma yake wai shi akwai wanda ba shi da damar da zai iya tahiya ya je ga mutanen su halin da suke ciki. Alhalin ambassador na kowace ƙasa, ambassador ɗin Nigeria, ambassador ɗin Togo, ambassador duk wannan ƙasashen wannan pays voisins ɗin na Niger, ambassador ɗinsu sun je sun ziyarci mutanen su a inda aka kama su, a inda aka tara su, musamman a babban birnin ƙasar Tripoli. Sun je sun ga yadda aka ajiye mutanen su, kuma sun ga halin da mutanen su suke ciki. Kuma hakan zai sanya su je su gaya ma gwamnati abin da ya kamata a yi a kai ko kuma abin da ya kamata a gyara. Amma mu da ke ambassador ɗin mu ɗan zaman kujera ne ko kuma ɗan zaman fada fada ne, ba mutum bane wanda aka turo shi domin ya zo ya ku yi haƙuri, ba na zo ba domin in ɓata sunan shi ne ko kuma ba na zo bane ba domin in wulaƙanta shi ba. A'a, muna faɗin abin da ya bayyana mana ne a zahiri. Sanin zahiri, mu muna amfani da zahiri ne, kuma baɗili mun bara ma Allah Subhanahu wataala. Domin shi mutum ne wanda kawai ɗan hutu ne, wanda akwai lokacin da wai ake kiran shi, wai ya ce wai mutumin da zai zo ya sanya hannu wai ya je ya ga mutanen da suke ciki, wai ya tafi sallah tun da ya tafi babbar sallah gida, wai har yanzu bai dawo ba. Ka ji fa a matsayin shi yanzu, a matsayin me yake da suna, a matsayin mataimaki, kai baka da damar da zaka iya sanye ka je ka ga mutanenka. Ai sam sam wannan maganar tatsuniya ce. Ya ɗauki mutane ba su san me suke yi ba. Ya ga Hausawa mai yawanci masu tafiya leburancin wannan yawanci bayan Allah ne wanda ba su yi karatu ba, ba su san me ake nufi da tafiya leburanci ba, ko kuma ba su san abin da yake wakana ba. Hakan ya sanya wannan mutumin yake ta amfani da hankalinsu, yake ta amfani da ra'ayi, yake ta yin abu san ran shi ba tare da ya diba muhimmancin su ba, ya maida su dai wanda ba su san me suke ba. So alhamdulillah, duk da kasancewar dai mu ba wasu ne ba wanda zamu ce mu ɗin su wani bane, a'a, amma alhamdulillah Allah ya ba mu ilimi, iyayenmu sun ba mu ilimi wanda zamu fahimci duk abin da yake faruwa. Muna da damar mu fahimci me yake faruwa, kuma mun san duk abin da yake faruwa. Babu abin da zai ɓuyar mana sai dai abin da ya ɓuyar ma kowa. Hakan ya sanya muke kira ga gwamnatin CNSP, mutumin wannan idan baya iya aikin wannan, ku bincika shi. Ba za mu ce ku sauke shi ba, ku bincika shi ku gani. Idan har baya iya aikin wannan wanda kuka tura shi ya wakilce ku, to ya kamata mutumin wannan a canza shi.
Domin akwai dubu, akwai da dama, ɗaruruwa, dubunnai wanda suna zaune, suna da takardu, suna da damar da za su yi duk wannan aikin da ke yi, kuma suna da damar da za su iya maye gurbin shi akan wannan abin da ake yi. Saboda wannan maganar rayuka ce ake, ba maganar kuɗi ba. Maganar dukiya abu ce mai saura. Yanzu a ce inda wulaƙancin da suke ma mutane, a ce iya su amshe ma mutane kuɗi ne su mayar da su gidajensu, to wannan abu ne mai sauƙi. Amma zai kasance za a kama mutane da duka, a bugi mutum, a ji ma mutane ciwo, a wulaƙanta 'yan adam, alhalin Allah da kanshi ya karrama ɗan adam. Sai dai wannan mutanen ba su diba wannan abun, kuma masu wakilcin mu wanda muka dogara da Allah muka dogara da su. To san ba su da wani dama, ba su da wani ƙoƙari, babu wani kataɓar da suke barkatawa wanda zai sanya mu yi alfahari da su, ko kuma daga ƙarshe ma mu yi alfahari da ku gwamnatin CNSP. Wannan saƙo dai ba muna tura shi ba ne ga gwamnati, ba muna tura shi ba ne ga mai girma mai daraja General Abdulrahman Tchiani, domin General Abdulrahman Tchiani wannan ba aikin shi ba ne, wannan aiki ne na Ministre des Étrangers. Idan Allah ya sanya wannan saƙon ya shi kunnen shi, to su bincika wannan ƙasashen Larabawa wanda aka turo su wakilce su, wanda aka turo su kula da mu, wanda aka turo su kula da dukiyar mu da halin da muke ciki a matsayin mu na 'yan ƙasa. To a bincika a gani abubuwan da suke yi, kuma a ga wani mataki ya kamata a ɗauka. Mu dai a matsayin mu abin da muka sani ba za mu ɓoye muku ba komai, ba za mu ƙara mu raga ba. Amma mutanen nan ba su san aikin su ba. Idan sun san aikin su bi ne, to idan sun san aikin su ne samson, to ba su sauke nauyin da ya rataye a kansu. Yau za a wayi gari a kama mutane a cikin ƙasashen Larabawa nan su yi sati, wasu sai a kama mutanen ma a tafi da su, ko kuma ya kasance an yi wani rikici ko kuma wani abu da ya makamancin haka wanda ya shahi 'yan ƙasa da su ba da mu baƙin haure. Ba za ka taɓa gani ba wani ambasadar ya zo ya ziyarci waje ba. Alhali yanzu idan wani abu ne na ƙaruwa, idan wani abu ne gwamnati take so ta ma 'yan ƙasa, shi za ta waiwaya. Kuma an turo shi, shi ba wani aiki aka turo shi ba, ko kuma ya zo ya ci ya sha, a'a, duka ba abin da aka turo shi ba, kawai an turo shi ne ya tafi ya je kula da mutane. To daga ƙarshe dai shi mutanen wannan ambasadar ɗin wannan samsam ba su aikin su. Wannan saƙo ne muke turawa mai muhimmanci, kuma kai mai kallo da saurari a matsayinka na Bahaushe ko kuma a matsayinka na mai kishin ƙasa, ko da ba a ƙasar Larabawa kake ba, ya kamata wannan saƙon ka ba mu gudunmawa wajen yaɗa shi wannan saƙon. Domin muna kyautata zaton yanda muka zauna muka tsara wannan saƙon, muka tsara hujjoji masu ƙarfi, muna kyautata zaton matuƙar saƙon nan ya kai kunnen wanda ya kamata ya kai, to ba shakka, ba shakka muna kyautata zaton wannan gwamnati mai daraja, gwamnatin CNSP, za ta iya bincika, kuma muna kyautata zaton za ta share mana kukanmu. Domin abin da ya sanya muka kai kukan namu, muna tunanin za a share mana kukan ne a gwamnatocin da suka shuɗe, saboda mun sani ba za a saurare mu ba. Idan ma saƙon ya je inda ake so ya je, mun sani babu wani biyan buƙata da za a yi mana. Hakan ya sanya ba mu ƙoƙarin tura saƙon ma, sai dai mu yi addu'a mu far abin mu a rai. To amma yanzu kasantuwar mun ga gwamnati ce wadda take son mu kuma take son 'yan ƙasa a duk inda suke, hakan ya sanya muka ce to insha Allahu wannan dan abin da yake faruwa a matsayin mu na cikakkun 'yan ƙasa, insha Allahu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Dan abin da yake faruwa, to za mu zo mu bayyana ma duniya, kuma za mu bayyana ma ƙasar mu akan cewa ga abin da yake faruwa. Ba abin alfahari ba ne ba a matsayin mu na 'yan ƙasa, ko kuma ku a matsayin ku na shugabanni, a ringa nuna ma duniya a ce wannan talakawan ku ne ake wulakantawa. Alhalin mu duk inda muka je ba sata muke ba, ba fashi muke ba, ba mummunan ayyuka muke ba, ba sai da ƙwayoyi muke ba. Alhamdulillah, duk inda muka je da ƙarfin mu muke nema, muna nema ta halattacciyar hanya ne a cikin ƙasa. Babu yanda za a yi, saboda ba za a ce an haɗu 100% an zama ɗaya ba, a'a. Amma yawanci 99%, wato kaso 99.9 a cikin matasanmu, a cikin al'ummar CNSP masu baro ƙasarsu su shigo cikin wannan ƙasar ko, to suna zauwa ne domin su yi aiki, su samu halalinsu, su nemi halalinsu a matsayinsu na musulmi, kuma a matsayinsu na matasa masu tsoron haɗuwarsu da Allah, suna ƙoƙarin kyautata alaƙarsu da Allah, kuma suna tsoron haɗuwarsu da Allah. Hakan ya sanya suke tsaftace nemansu domin su kare darajarsu, su kare ƙimarsu a idon duniya, a wajen Allah da kuma idon duniya gabaki ɗaya. A nan saƙonmu zai zo ƙarshe. Duk wani mai wasu bayanai ko kuma mai wasu hujjoji wanda za mu ƙara tura ma gwamnati zai iya bayyana mana a cikin akwatin sharhi, wato cikin commentaire. Insha Allahu za mu ƙara tattara hujjoji mu tura saƙonmu. Wannan magana ce ba wadda za mu daina ba har sai lokacin da gwamnati ta saurari kukanmu kuma ta magance mana matsalar da muke fuskanta. Kada ku manta, wannan tasha ta Zandar GB Bentcat tasha ce ta 'yan Nijar, ba tasha bace ta jiha ko kuma ba tasha bace ta mutum ɗaya. Tasha ce wadda aka buɗe ta domin taimaka ma al'ummar Mahausawa, domin taimaka ma al'ummar mu na ƙasar Nijar, ganin duk inda muke mun zama gagara bado, kuma domin ganin duk abin da ya shafi al'ummar mu mun fito kwanmu da kwarkwata, mun je mun kare kimar ƙasar, mun kare kimar mu na 'yan adam da kuma kimar mu da darajar mu a matsayin mu na 'yan Nijar. Wannan tasha ba mu buɗe ta domin sarre ko kuma yaɗawa ko kuma ƙoƙarin lalata sunan wani bawan Allah ba. Duk abin da kuka ga mun ɗora a wannan tasha, to abu ne wanda muke kyautata zaton yana da amfani. Ba shi da dama, ba mu da wata alaƙa da ɗora wani labari na cin mutunci ko kuma mayar da wani baya. Mu ba mu son kowa, ba mu ra'ayin kowa, mai gaskiya shine namu. Saboda haka ya kamata ku ƙara fahimtar mu, ku ƙara gane mu, kuma ku fahimci inda muka dosa a wannan tasha tamu. Daga nan muke muku ban kwana, a huta gajiya. Allah ya sanya saƙon mai shi inda muke nema. Wa assalam.